Rumbu, rumbu. Malmalani kaini gida.
Ina tabbatar muku cewa ba ku taɓa jin cikakken labarin Diskin da Riɗi ba kamar wannan da zan kawo muku. Ku gyara zama domin sauraron Biba Story. A wannan ɗan ƙaramin ƙauyen akwai wata yarinya mai suna Shatu. Allah ya yi mata kyau daidai gwargwado da fara'a, amma a da kenan lokacin da iyayenta na raye. A yanzu baƙin ciki ne yake mamaye da ita tun lokacin da ta rasa mahaifanta. Kishiyar mahaifiyarta ce ke riƙe da ita tun bayan rasuwar mahaifiyar tata. Kishiyar ce uwar gida Maduga, tana da 'ya'ya mata uku, Ladi, Bintu da Amo. Ita kuma Shatu daman ita kaɗai mahaifiyarta ta haifa. Bayan haihuwarta ba da daɗewa ne mai gidansu ya kamu da wani ciwo da ya tafi da ransa. Dalilin da uwar gida Maduga ta ƙara tsanar Shatu da mahaifiyarta kenan, ta ce su ne suka kawo musu rashin sa'a a gidan. Bayan 'yan shekaru ne ita ma mahaifiyar Shatu ta ce ga garinku, suka tafi suka bar ta da Maduga da 'ya'yanta, waɗanda ba sa ragawa Shatu ko kaɗan a cikin gidan. Ta zama kamar baiwa a cikin gidan. Ladi da Amo kullum cikin wulaƙanta ta da tsangwama suke. A duk safiya Shatu ce ke ɗora ruwa, ita ke shara, ita za ta yi daka, yawancin girkin ma ita ce mai yi. Ko da hannuwanta na ciwo, ko da suna ruwa, ko da ba ta da lafiya, aiki dai dole sai ta yi. Har gwara Bintu, ita ce 'yar autar Maduga kuma wadda ta fi sauran tausayi. Tunda idan ta ga mahaifiyarta ba ta gidan, takan zuwa ta taya ta aiki ko hira. Wasu lokuta ma ta ɓoye abinci ta ba Shatu, saboda ta san ba ta ƙoshi. Wata rana tun da safe aka ji shela a cikin ƙauyen ana faɗin, "Ku saurara, ku saurara, Mai Martaba Sarki ya aiko da saƙo mai muhimmanci. Ya ce mu yi sanarwa cewa ɗansa Yariman gari, mai kyau, mai hikima, magajin karagar mulki, zai zaɓi matar aure daga cikin wannan ƙauyen. Don haka dukkan 'yan matan wannan ƙauyen da suka san sun kai shekarun aure, ana gayyatar su da su zo nan da makonni 2, su zo ƙaramar fadar Yarima. Kowace yarinya za ta zo da abincin da ta dafa da hannayenta domin nuna ƙwarewarta da kuma sunan shi Yarima ɗan sarki. Ko za ta yi sa'a ta burge zuciyar Yarima, ta zama gimbiyarsa." Ƙauyen ya kaure da murna, 'yan mata na ta ihun farin ciki, iyaye kuma suka fara koya wa 'ya'yansu kissa da kisisina. Idan 'yan mata suka haɗu biyu ko uku, huɗu, ba maganar da suke yi sai ta zama matar Yarima. Wannan ta ce, "Ai ni ce mafi kyau." Wata ta ce, "Kin ko ga tsawon gashina kuwa?" Wata ta ce, "Ki dubi tsawona ki gani mana." Son kowa ƙin wanda ya rasa. Duk wani kayan ado da ƙanshi da ke kasuwar garin sai da ya ƙare, don iyayen matan sun bazama cikin kasuwa gurin neman abin da zai ƙawata 'ya'yan nasu. A gidan Maduga farin cikinsu ya ƙi ɓoyuwa. Ladi ta shigo gida da ihunta, ta zo ta ce, "Mama, mama, kin ji shela kuwa? Yarima zai aure, ai ko ni ce zai aura." Ama ta ce, "Gafara ki bani guri, ba ni ce gaba da ku ba?" Ladi ta ce, "Ai dacewa ake magana, ba wai maganar girma ba." Sai Bintu ta ce, "To idan aka zaɓe ni fa?" Suka fara jayayya a tsakaninsu, abin na neman ya zama rigima. Sai da mahaifiyarsu ta daka musu tsawa ta ce, "Ai duk wanda ya samu a cikin ku ku uku duk ɗaya ne, don haka su daina jayayya a tsakaninsu." Ita dai Shatu tana gindin murhu tana girki tana sauraron su. Lokacin da kowa ya shige cikin gidan ne Bintu ta yi sauri ta je gurin Shatu ta ce, "Ke baki ji sanarwar ba ne?" Shatu ta juya ta kalli Bintu cikin natsuwa ta ce, "Na ji, amma kin san ban da ni." "Me yasa ban da ke?" in ji Bintu. Shatu ta ɗan yi yaƙe ta ce, "Kina ganin mama za ta bar ni na je? Ko kuma ina da suturar da zan sa na tafi? Ina da abincin na musamman da zan kai? Kuma wa zai yi aikin gidan idan na tafi? Kin san ban da lokaci." Bintu ta yi shiru ta tafiyarta, sabida ba ta da amsar da za ta ba ta, kuma ta san gaskiya ce duk abin da Shatu ta faɗa. Safiyar ranar taro, 'Yan matan gidan Madiga suka farka da wuri, suka sa riguna masu daraja, suka yi adon burgewa, suka shafa turaruka masu ƙanshi, suka tsaya gaban madubi suna cewa, "Kai, Yarima zai rasa hankalinsa da ya gan mu, dole ma ɗaya daga cikinmu ta aure shi," in ji Amo. Sai Bintu ta je ta samu Shatu ta ce mata, "Ke ma ki shirya ki bi mu." Shatu ta ɗaga kai da sauri ta ce, "Mama ta yarda ne?" Bintu ta ce, "A'a, yanzu dai za mu je mu tambaya." Ta ja hannun Shatu suka tafi gaban Madiga. Bintu ta ce, "Mama, Shatu na son ta je taron Yarima." Madiga ta dube su su biyu ido cikin ido, sa'annan ta tuntsire da dariya. Ta tafa hannayenta ta ce, "Shatu, ke Shatu ce za ta je taron Yarima?" Ta kalli Shatu kallon sama da ƙasa, ta ce, "Da wace kamar za ta je taron ƙasaita? Da wane tufafin? Ai ko Yarima na ganinta zai gudu." Ama da Ladi da suka shigo ɗakin suka tsaya suna sauraron mahaifiyarsu suka tuntsire da dariya. "Mama, ki yi haƙuri, daman ban so zuwa ba, ai Bintu ce." Sai kawai Shatu ta ji saukar mari kafin ta ƙarasa magana. Bintu na ganin haka ta ce, ai ko idan ba a bar Shatu ta je, to ita ma ba za ta je ba. To, a matsayinta na 'yar auta, sai Madiga ta ɗan sassauta, ta ce, "Ba ki san yarinyar nan ba, ba ki san rashin sa'a ne da ita ba. Ban son ta goga muku kashin kaji, amma tun da haka ne, zan bar ta ta tafi, amma a bisa sharaɗi ɗaya." Bintu ta ce, "Wane sharaɗi ne, Mama?" "Akwai wani iccen ɓaure can dajin gabas, shi nake son ta je ta ɗebo mana." Bintu ta yi mamakin mahaifiyarta, amma ta rasa ma me za ta ce. Madiga ta ce, "Idan har tana son na ba ta kayan da za ta saka ta je gurin taro, to ni kuma sai ta ɗebo man ɓaure." Da haka kowa ya watse, Shatu ta shiga dajin da ƙaramin kwando a hannu. Ta yi tafiya mai nisa sosai kafin ta kawo gurin da bishiyar ɓauren take. Amma kash, ta yi rashin sa'a, babu ko ɗa ɗaya a kan iccen ɓauren. Ta numfasa ta tsaya gaban iccen ɓauren, sai ta fara masa waƙa cikin muryar kuka, ta fara faɗin:
Ɓaure, ɓaure gare ka na zaka.
Sai ɓauren ya ce,
Ɗiyata har in ba ki mi.
Sai ta amsa da,
Ubana har ka bani ‘ya'ya.
Sai ya kuma tambayar ta ya ce,
‘Ya'ya har ki kai ma wa?
Sai ta ce,
‘Ya'ya har in kai wa inna.
Sai ya tambaye ta,
Inna har ta ba ki mi?
Sai ta ce,
Inna har ta bani kaya.
Ya kuma tambaya,
Kaya har ki je ina?
Sai ta ce,
Kaya har in je ga wasa, tsara duka sun tafi.
To bari ku ji yadda waƙar take gaba ɗaya. Ɓaure ɓaure gare ka na zaka, ɗiyata har in baki mi, ubana har ka bani ‘ya'ya, ‘ya'ya har ki kai mawa, ‘ya'ya har in kai ma inna, inna har ta baki mi, inna har ta bani kaya, kaya har ki je ina, kaya har in je ga wasa, tsara duka sun tafi. Sai iccen ɓauren ya ce,
Ayya ‘yar kirki, ki yi haƙuri, ba zan iya fidda ‘ya'ya ba, sabida na yi shekaru da yawa a nan, babu wanda ya taɓa sa man taki, wannan dalilin ne ya sa ban da ‘ya'ya. Idan kina iya kawo man kashin shanu, zan iya yi miki ‘ya'ya nan take.
Sai Shatu ta ce, "To, bari na je na kawo." Ta kama hanya har ta isa garken wasu shanaye, ta tarar da su a bushe kuma duk sun rame sabida yunwa. Sai ta fara musu waƙa tana faɗin:
Shanu, shanu gare ku ni zaka.
Ɗiyata har mu baki mi.
Ubana har ku bani taki.
Taki har ki kai mawa.
Taki har in kai wa ɓaure.
Ɓaure har ya baki mi.
Ɓaure har ya bani
‘Ya'ya har ki kai gawa.
‘Ya'ya har na kai wa inna.
Inna har ta baki mi. Inna har ta bani kaya, kaya har ki je ina.
Kaya har in je ga wasa, tsara duka sun tafi.
Sai saniyar da ke babba a cikinsu ta ce mata, "Yarinya mai zuciyar kirki, ki haƙuri, ba mu da abin da za mu baki, ba mu ci muka ƙoshi ba, a yanzu ba mu iya komai, da dai za mu samu gamba mu ci mu ƙoshi, da mun taimake ki."
Shatu ta ce, "To, na gode, bari na je na nemo muku Gamba." Ta ƙara gaba gurin neman Gamba a cikin gonaki, amma duk gonar da ta shiga sai ta ga busasshiyar gamba. Shatu ta gaji da yawo, sai ta tsaya ta fara yi wa Gamba waƙa, tana faɗin, "Gamba, gamba, gare ki ni zaka, ɗiyata har in ba ki mi." Haka dai za ta yi wa Gamba waƙa ita ma har zuwa ƙarshe. Sai Gamba ta amsa mata ta ce, "Allah sarki, rashin ruwa ne ya sa muka zama hakan, da yanzu za a yi ruwa, da mun komo kore shar har ki samu ki yi amfani da mu." Shatu ta ɗaga kai ta kalli sama tana kallon gajimare, sai ta fara waƙa tana faɗin, "Girgije, girgije, gare ka ni zaka." Shi ma haka ta yi mashi waƙa har zuwa ƙarshe. Ai ko tana gama waƙa, nan take hadari ya taso, girgije ya yi cida, sai ruwa suka ɓarke, ciyawa ta yi kore shar, ta ɗebo ta kai wa shanu. Shanu suka ci suka ƙoshi, suka bayar da taki mai yawa. Ta kai wa iccen ɓaure, nan take iccen ɓaure ya fara fitar da furanni, sai ga 'ya'ya masu yawa har sai da suka cika rumbu. Shatu ta kalli rumbun da ke cike da 'ya'yan ɓaure, ta cika da mamaki da murna, ta kalli iccen ɓaure, ta shiga cikin rumbun ta zauna a tsakiya, sannan ta ce da murya mai natsuwa, "Rumbu, rumbu, malmalani kai ni gida." Ai ko rumbu ya fara gudu kamar yana da ƙafafu, yana ta birgima a ƙasa, yana tsallake duwatsu da har ya iso gaban gidan Madiga. Ko da ta isa cikin garin ba ta haɗu da budurwa ko ɗaya a hanya ba, dukkansu sun tafi filin gasa. Ta shiga cikin gidan amma ba ta ga kayan sakawa ba, Madiga duka ta kwashe. Ta je gurin murhu ta ɗan haɗa 'yar miyar daddawa, ta kama hanya ta fita. Shatu ta kama hanya tana tafiya, sai ta haɗu da wata tsohuwa mai ban mamaki. Tsohuwar ta mimmiƙe dogayen ƙafafunta a tsakiyar hanya ta yadda ba za a iya wucewa ba sai dai idan tsallakawa za ka yi. Shatu ta yi wa tsohuwa magana da murya mai ladabi, ta ce, "Barka da yamma, kin yini lafiya?" Tsohuwa ta ɗaga kai a hankali ta dubi Shatu. "Tsohuwa, ki gyara ƙafafunki zan wuce." "Yarinya, sai dai idan za ki cire min ƙafafun nan daga hanya kafin ki wuce." Shatu ta dube ta, ta dubi ƙafafun masu tsawo, ɗaya gabas ɗaya yamma. Ta duba lokaci, ga shi rana ta shige, yamma ta yi. Shatu ta ajiye kwanon abincinta a ƙasa, ta durƙusa ta ɗauko ƙafar dama cikin nutsuwa da ladabi ta cire, sa'annan ta ɗauko ta hagu ita ma ta cire daga kan hanyar. Ta samu hanya ta buɗe. Shatu ta je ta ɗauki kwanonta, sai tsohuwa ta dakatar da ita ta ce, "'Yan mata, ina zuwa haka?" Sai Shatu ta ce, "Zan je ne gurin gayyatar Yarima." Tsohuwa ta gyaɗa kai ta ce, "'Yan mata da dama sun wuce nan kafin ke, amma duk wadda na ce ta taya ni janye ƙafafun nan, sai su ce ai sauri suke yi, wasu su zage ni, wasu su kyare ni, kawai sai dai su tsallaka ni su wuce. Amma ke ga shi duk da kin makara kin tsaya sauraro na, don haka ni ma zan saka miki da alheri." Sai tsohuwa ta ce Shatu ta rintse idanuwanta. Shatu ta bi umarnin tsohuwa. Sai tsohuwa ta faɗi wasu kalamai. Sai ga Shatu ta sauya cikin shiga ta ƙasaita, ta ƙara kyau.
Albarka da kyau. Yanzu.
Tsohuwa ta ce, "To, buɗe idanunki." Shatu na buɗe idanunta ta ga kanta a cikin shiga ta alfarma. Ta jujjuya ta kalli kanta, sai ta zube gaban tsohuwa tana ta godiya. Tsohuwa ta ce mata ba komai. Ta tambaye ta, ta ce, "Shin kin san sunan ɗan sarki idan kika je?" Shatu ta gyaɗa kai ta ce, "A'a, ban sani ba." Tsohuwa ta yi dariya har sai da haƙoranta jajaye suka bayyana. Ta ce, "To, zo na gaya maki." Shatu ta matsa kusa da tsohuwa ta raɗa mata a kunne. Shatu ta yi godiya sosai ta ɗauki kwanonta ta tafi. A fadar Yarima, 'yan mata ne suka jejjera, kowacce ta sha ado tana riƙe da kwanon abincinta. Gaba ɗaya 'yan matan babu wadda ta san sunan Yarima, kuma ba su damu da su sani ba. Kowacce na taƙama da iya ado, kalamai, kissa, iya girki da dai sauran abubuwan da mata ke taƙama da shi. Yarima yana zaune a kan kujerar sarauta. Saurayi ne mai kyau, mai isa, amma babu murmushi a fuskarsa, don shi mutum ne wanda ba komai ke burge shi ba.
Kowace yarinya za ta shigo ta gabatar da kanta da abincinta cikin waƙa, sai Yarima ya yi tambaya ɗaya wadda ba ta wuce "Ki faɗa min sunana" ba, amma sai sunan ya gagari kowace budurwa. Ga waƙar kamar haka. Assalam salam ɗan yaro, assalam salam. Sai ya amsa da, "Wace ce nan take mini assalam salam?" Sai ku ji budurwa ta amsa da sunanta ta ce, "Wancan ka ce take yi maka assalam salam. Gurasa da daɗi ɗan yaro mai miya da daɗi." Sai ya ce, "Na ji naki suna yarinya, faɗi nawa suna." Sai ku ji budurwa ta ce, "Ban san ka ba ɗan yaro, ban san ka ba." Sai muƙarrabansa su amsa su ce, "To in baki san shi ba yarinya, koma da baya ki sha kuka." Sai yarinya ta ja da baya sai ta fashe da kuka. Haka suke ta yi har sai da Shatu ta shigo filin da yamma. A lokacin da Shatu ta shigo, sai ko'ina ya yi tsit, kallo ya koma kanta. 'Yan mata na ta raɗe-raɗin wace ce ita, wasu na faɗin ko an gayyato har da mutanen wanda ke wani ƙauyen ne. Bintu ce ta yi saurin gano Shatu. Ta ce, "Ke Shatu, wai ke ce haka?" Shatu ta yi murmushi ta gyaɗa kai. A nan ne fa sauran 'yan mata suka fara mamaki, wai ashe daman Shatu na da kyau haka? Da Ladi da Amo suka gane cewa wai Shatu ce ta koma haka, sai baƙin ciki ya bayyana a fuskokinsu. Suka fara gaya mata maganganu suna zaginta. To, kowace budurwa ta gwada sa'a ba ta samu ba, har layi ya kawo kan Shatu. Shatu cikin fargaba ta ƙarasa gurin Yarima. Ta ajiye kwanon cikin sigar jin kunya a hankali, sai ta fara sallama tana faɗin, "Assalam salam ɗan yaro, assalam salam.
Wace ce nan take mini assalam salam?
Wace ce nan take mini assalam salam?" Sai ta amsa da, "Aishatu ce take maka assalam salam.
Assalam salam.
Daddawa da wari ɗan yaro mai miya da daɗi." Sai ya ce, "Na ji naki suna yarinya, faɗi nawa suna." Sai kawai a ji ta ce, "Diskin da riɗi ɗan hajiya mai mabusa."
Salam.
Dan hajiya.
Aiko tana faɗin sunan shi, Yarima ya yi zumbur ya miƙe tsaye kamar wanda aka soka da allura, abin da bai yi ba tun lokacin da aka fara taron. Ya kalle ta ido cikin ido, sai Shatu ta soke kai sabida kwarjini da ya yi mata. Idan wannan ne karonka na farko a tashata, to da Allah ku yi ƙoƙari ku danna man subscribe domin samun sababbin labarai na ko tatsuniyoyi na daga Biba Stories. Na gode. Yarima ya tsaya yana kallon ta, a cikin zuciyarsa yana tunanin gaskiya babu yarinyar da ta kwanta mashi kamar wannan yarinyar. Ba don komai ba, sabida ita kaɗai ce yarinyar da bata yi ƙoƙarin burge shi da wasu kalamai ko abinci ko rawa. Kuma ga alama ya ga tana da kunya ba kamar sauran 'yan matan da ke ta shishshige masa ba. Masu sarewa da makiɗa suka fito suna busan nasara. Sai Yarima ya dakatar da su, ya sa a yi sanarwar cewa a yau ya samu abin da yake muradin samu.
A dakatar.
Daga wannan rana, Shatu ta zama wadda zuciyarsa ta karɓa a matsayin matarsa. Kuma daga yau za a fara ba ta kulawa ta musamman har zuwa ranar da Shatu ta zama tashi. Kuma daga yau duk wanda ya cutar da ita ko ya tozarta ta, to zai ji kira daga fada. Kuma ya umarci a shirya mata komawa gida na musamman. Wannan labarin ya wa 'yan mata da yawa ciwo sosai, sabida suna ganin ai Yarima bai ba su wata dama ba. Wasu na ta raɗe-raɗin su ko kallon su ma bai yi ba, ballantana ya ga cewa ai su ma sun haɗu. A gidan Maduga kuwa labari ya riga ya zo mata cewa ai ɗaya daga cikin 'ya'yanta ta yi nasarar sace zuciyar Yarima. Murna ko a gurin Maduga ba a cewa komai. Har tana mafarkin hango Amo a kan kujerar Gimbiya, tana faɗin ai ta san matsayin zai dace da ita sosai ma kuwa. Lokacin da 'ya'yanta suka shigo cikin gidan, da gudu ta tarbe su tana tambaya, "Wace ce ta yi nasara a cikinku? Wace ce Yarima ya zaɓa?" Maduga ta ga Ladi da Amo ba sa murmushi, sai Bintu kaɗai ce take fara'a. Maduga ta je gun Bintu ta riƙe ta tana faɗin, "Ku gaya mini, Tana tunanin ko Bintu ce ta yi nasara. Ta ce, "Ko ke ce kika yi nasara ne?" Bintu ta ce, "A'a mama." Suna cikin haka ne suka jiyo ƙaran ganga daga nesa tafe. Maduga ce ta fita da sauri, tana zuwa ta ga ayarin fada tafe da kyaututtuka daban-daban. Sai ta hango Shatu a kan doki. Sai Maduga ta daskare a inda ta tsaya, baki a buɗe, har sai da jakadiya ta ƙaraso a gabanta ta fara magana ta ce, "Ga matar Yarima mun kawo, kuma nan da kwana 7 za a zo a ɗaura aurenta da Yarima. Don haka za mu bar mata 'yan aiki biyu waɗanda za su dinga kula da lamuranta, kuma ga kayan amfaninta nan an kawo, idan ma da wani abun a yi mana magana." Maduga ta buɗe baki don magana, amma kalmar ta kasa fitowa. Aka sauko Shatu daga saman doki, ta tsaya gaban Maduga tana gaishe ta. Maimakon Maduga ta amsa, sai ji ta yi gabanta na dukan uku-uku, ƙirjinta kamar zai fito. Tsoro, kunya da firgici duk sun kama ta. Daga ranar Shatu ta samu lafiya a gidan, sabida ba a bari ta yi aikin komai a gidan. Ga ta da 'yan aikinta 'yan mata guda biyu, ga kayan marmari kala-kala da ake kawo mata. Yanzu kam babu mai hana Bintu zuwa kusa da ita, hasali ma idan wani na son wani abu, Bintu ce za su roƙa. Bintu ko na musu taƙama da zamantakewarta da Shatu sosai, kuma ko da Ladi da Amo na son zuwa gun Shatu, sai fargabar kar da su yi mata laifi ya kama su, sai su fasa. Ita kuma Shatu ba ta riƙe su a zuciyarta, don haka ma duk abin da za ta ci sai ta ba su, wani abin da suke ci ma ba su taɓa ganin shi ba in ba ta wannan dalilin ba. Kuma wannan dalilin ya ɗaukaka darajar gidansu sosai.
Barka da aure.
A kwana a tashi aka ce asarar mai rai. Aka ɗaura auren Shatu da Yarima, ta tare a gidan alfarma. An koyi biki na gani na faɗa, an gayyaci sarakuna na ƙauyuka daban-daban duk sun hallara. Yau wai Shatu ce ta zama wadda ake darajantawa, yarinyar da aka raina ake wulaƙantawa, aka maida ita kamar baiwa a gidansu. Yarinyar da take ɗaukar ruwa tana shara tana aiki ba dare ba rana ba tare da wani ya tambayi lafiyarta ba. Wadda ake hanawa abinci yanzu ana kawo mata duk abin da take so har tana kyautarwa. Wadda ake hanawa sutura yanzu tana cikin ta alfarma. Wadda ake hana ta magana yanzu ana girmama kalamanta. Hajiya Maduga kuwa ta ga darasi. Wasu lokutan idan ta tuna da irin musgunawar da ta yi wa Shatu, ita kanta sai ta shiga cikin ɗaki ta yi kuka ta yi kuka har ta gaji. Ladi da Amo su ma sun yi da na sanin abin da suka yi wa Shatu. Amma Bintu ita ce ta ci riba, domin ita kaɗai ce babbar aminiyar Shatu. Ba wanda ya san gobe, ba wanda ya san yadda Allah zai juya al'amura. Idan kai ne a ƙasa yau, gobe insha Allahu kana sama. Yau a raina ka, gobe a neme ka. Sabida haka idan kana cikin wahala, ka yi haƙuri. Idan mutane suna raina ka, ka tuna cewa Allah baya raina bawansa. Da haka na kawo ƙarshen wannan tatsuniyar ta Diskin da Riɗi. Ina son na ji ra'ayoyinku game da wannan tatsuniyar. Idan da akwai wani abu da kuka gan cewa ya kamata a ce na ƙara ko kuma abin da bai kamata ya faru ba, ina son na ji shi a comment section. Bacin haka kuma, da Allah ina son na ji daga ƙasar da kuke sauraro na domin na muku jinjina ta musamman. Ku yi ƙoƙari ku danna man ƙararrawar subscribe, ku yi man liking, ku yi man comment ɗin daga ƙasar da kuke sauraro na. Kuma ku yi searching tatsuniyoyi na irin su Amaryar Dodo, Macijiya, Abin da ka Shuka da dai sauransu da dama sosai. A cikin tashata mai suna Biba Story. Sai na ji ku. Na gode.